Barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin a cikin shirinmu na musamman masarautunmu tare da ni Abdurrauf Abdullahi a tasha ta Hijira TV, wanda kuke kallo a kowace ranar Juma'a ƙarfe 9 agogon Ghana, ƙarfe 10 agogon Najeriya da Nijar. Kafin in gabatar muku da baƙonmu na wannan makon, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo, zan gabatar muku da baƙonmu na wannan makon.
Cutukar HIV na raunana garkuwar jikin ɗan adam. Sai mutum ya ringa jin kasala, gajiya da rashin ƙarfi. Amma idan an ƙarfafa garkuwa, jiki yana samun ƙarfi yaƙar cuta. Sarkin Magani Immune Booster an ƙera shi ne domin masu fama da HIV AIDS. Maganin ganyayyaki na halitta da ke ƙarfafa jiki daga ciki.
Ni da can ina jin rauni kowace rana, amma tun da na fara shan Sarkin Magani Immune Booster, na samu ƙarfi.
A ganina na fara tsoron lokacin da aka gane ina da HIV, amma da Sarkin Magani na Immune Booster, na sake ƙarfin jiki kuma sakamakon gwaji na raguwa a viral load.
Sarkin Magani na tallafawa ƙwayoyin jini fari, yana rage gajiya da ciwon jiki, yana kuma ƙarfafawa garkuwar jiki ta halitta. Kowane akwati yana da ƙwayoyi guda 60. A sha bayan abinci kamar yadda aka ba da umarni. A sha na tsawon watanni 6 cikakku, kuma a ringa yin gwajin viral load duk bayan watanni 3 tare da likita. Mutane da dama sun riga sun gane amfanin Sarkin Magani Immune Booster. Sun ba da shaida da gaskiyar canji da suka gani a jikinsu. Ana sarrafawa a masarautar Sarkin Maganin ƙasar Hausa a ƙarƙashin kulawar Dr. Abdulrazak Taure. Sarkin Magani Immune Booster.
Sabon ango, sabon fara'a, sabuwar ƙarfi, sabuwar rayuwa, da Ango Honeyman ka shirya, ka zama namiji na
Aure farin ciki, dariya da soyayya, sabuwar rayuwa ta fara.
Da soyayya.
Amma ga kowane sabon ango akwai buƙatar ƙarfi da kuzari.
More rayuwa, ka zama
Da Ango Honeyman za a kasance a shirye koyaushe don nuna ƙauna da ƙarfi.
Jini da gajiya, bada ƙarfi, yana ƙara sha'awa, yana taimakawa haihuwa, yana gyara jiki da zuciya, yana maganin rauni da
Ha ha ha! Sabon ango na gaske, cike da ƙwarin gwiwa, cike da farin ciki.
Daga Ango Honeyman, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ana taka zaka ji daga Ango Honeyman, daga sarkin
Abokansa suna ganin shi suka ga sabon kuzari, sabon annuri. Ita ma amaryar murmushinta ya bambanta da na da, cikin farin ciki na gaske. Ango Honeyman, ga namiji na gaskiya, sabon kuzari, sabon ƙauna, sabon ango.
Ango Honeyman, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ani ce je kwai zakamila manici. Ango Honeyman, ehe, leda da kuzari, farin ciki da soyayya.
Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kuna tare da ni Abdurrauf Abdullahi a tashar Hijira TV a cikin shirin musamman masarautunmu. Yau muna tare da babban baƙonmu, mai martaba Chief Sheikh Lamido Sise, wanda kakakin zango, kakakin sarakunan zango da musulman Ghana baki ɗaya. Mai martaba, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Jama'a suna jin ana Lamido Sise, Lamido Sise. Za mu san, masu kallo za su san wane ne Lamido Sise?
Ai, to Lamido Sise dai, Hausa sun ce tuna baya shine roƙo, kuma kowa ya manta da mafari ba zai saƙa tabarma ba. Lamido Sise ya fito sosai shine ni tsohon ɗan jarida ne. Ɗan journalist ne. Na yi aikin jarida kusan shekaru 40 na aikin jarida. Tun lokacin su Halidu Ahmad Getso da sauransu, manya-manyan tsoffin 'yan jarida su shine Lamido Sise. Ma'anar Lamido kuma, ni ba Hausa Fulani.
In na ce ni Hausa Fulani, wasu lokuta yakan rikitar da mutum. Don muddin kai ba complete ba ne, kai Hausa Fulani ne. In ka shiga Najeriya kakaf, gida nawa za ka shiga na Malam Bahaushe? Ko wanda ke zaune nan da na gani, in ka dubi fuskarsa, in ya ce Bahaushe ne, za ka ga alama. To ni Hausa Fulani ne, amma Katsinanci ya fi ya shiga jikina. Amma mahaifina Bafulatani ne, wadda ta shayar da mahaifina mamma Bakatsina ce. To dole in kira kaina Hausa Fulani. Ba zan iya tsaya a walakantar da Malam Bahaushe ba, haka kuma ba zan iya walakantar da Bafulatani ba. Domin tsohon ɗan jarida ne. Daga nan na faro duk matsayin da ka ga ina yi, tsohon ɗan jarida ne, kuma ɗa ne, jika ne, tattaɓa kunnen malamai da shehannai.
Masha Allah.
Bayan Allah.
Masha Allah. Mai martaba, akwai wani matsayi da kake zaune a kan shi na kakakin sarakunan zango da musulman Ghana. Meye matsayin wannan kujera a cikin masarauta?
Eh to, ni dai da aka tabbatar da sarauta a kaina, na je majalisar sarakuna, a lokacin majalisa ce ta sarakuna musulmi. Da zuwa na kawai don wannan sana'a tawa, sai ga ba wanda ya dace ya zama kakaki sai ni. Nan da nan suka bani matsayi na deputy kakaki. Ya zamanto wannan lokaci akwai kakakin Bawangare ne. To ka gani sai ya zamanto sai abin ma wai ya ban sha'awa. Taron zamani ne tarar da mu Bawangare kakaki, mataimaki Bafulatani. To abin ya ba mutane sha'awa. To wannan mukami nake riƙe da shi har shi wannan bawan Allah ya riga mu gidan gaskiya, shine Umaru Baba Isa. Kaga Bawangare ne. To shi aka tabbatar min da wannan mukami na, kuma ko da ma tsarin ƙungiyar kenan. Idan wannan ya tafi, wannan dai kamar Ali Kadir English, kaga da ya tafi, Sarkin Dagombawa Abdulkadir ya zama chairman. Haka abin ke ta tafiya, haka abin ke tafiya. Haka kuma organizer Alhaji Dede da ya tafi, kaga Yahaya Musa Yando ya ɗauki matsayin organizer. Haka, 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 haka. To shi batun kakaki, ai kakaki ya dace da sana'ar da nake ne, aikin jarida. Ka gani, tun na lokacin da nake aiki, masu lura suna lura. Mu nan Ghana Broadcasting Corporation, tun tana Ghana Broadcasting External Service, na riƙe mukami na shugaban External Service Hausa Department. Sannan na zo kuma National. Sannan daga nan likafa ta yi gaba zuwa Muryar Jama'ar Jamus. Nan kuma na je na zama senior editor. To ka gani, na dawo kuma na ci gaba da shugabanci na a sashen Hausa a nan Ghana har na zo retirement. To in ka duba waɗannan experience, shi ke nuna cewa iya salon magana. Ka san sana'ar tamu ta jarida tana ƙunshe da wasu abubuwa da mutane ba su gane ba. Shine information, entertaining, sannan kuma da me? Education. To ka gani, ka wayar da kan mutane, ka ba mutane labari, sannan kuma da raha da barkwanci. To waɗannan duka, kafin ka zama gogaggen ɗan jarida, ya kamata ka naƙalci ƙabli da ba'adi na waɗannan abubuwa. To duk inda ka saka kafa, dole a yi maraba da kai. Amma ka zo ka kana ba mutane labari labari, sun gundura da kai. Ka zo kawai kana entertain entertain, sun gaji da kai. Kuma kana shine ga likitoci wani lokaci za su yi wa mutum allura, ko yaro ba su ya ji zafin alluran, sai su buga wurin, sai ga alluran ya shiga, magani ya shiga, ba a gane ba. To mu 'yan jaridu, Allah muna baiwan sanin yadda ko ba a shirye kake ka yi magana ba, ka yi magana. Da akwai lokacin da Sultan Sokoto suka zo wani taro a nan Ghana, abin ga hotel ɗin nan na kusa da bakin teku. Na zo ina neman, lokacin ina wakiltan Muryar Jama'ar Jamus. Aka hana ni, aka hana ni yi magana da shi. Sai na ƙyale su. Amma kafin a farga, sai na yi dalili, na san yadda na yi. Na sa na interview shi ma bai san na interview ɗinsa ba. Sultan Sokoto da ke nan yanzu yana ce, in ka ce mashi wani ɗan jarida na Muryar Jama'ar Jamus, ya tuna da ni. Da na gama fa, Sai muka yi raha, muka yi dariya muna wuce.
Sarauta, yanzu kujera ta kakakin sarakunan zango da kake zaune kai har tsawon shekara nawa kenan?
Na daɗe ina biyayya, sannan ai na kai wani shekaru 20 na PRO. Suna ne ma kawai da ina deputy ai. Suna ne, amma sana'ar da nake yi kenan na burge yasa aka bani wannan mukami. Yasa wurin da babu shi wannan PRO duka ne ake turawa. Naka ne, kai ne za ka wakilci sarakuna. Duk inda nike, in na yi magana da yawun sarakuna nake magana, ban faɗin abin da ba a ce ba a san da shi ba. Yanzu ka tambaye ni constitution na Council of Zango Chief kakaf yana kaina. Ko bacci na tashi ka tambaye ni abu kaza da abu kaza, na gaya ma, saboda an san na su mu muka kafa farko ma kai ba Zango Chiefs ba, Council of Muslim Chiefs ne. Sai muka zauna manya, aka duba, aka kawo shawara. Title ɗin ma da ni aka zauna aka ba da title ɗin. Allah ya ji kan Ciroman sarkin Hausawan Ankara, Ciroma, ana ce mishi Oscar. Da su suka kira ni suka ce mini, muka yi shawara da su. To kaga shi abin duniya duka akwai waɗanda su ne abin, amma bayan abu ya ƙare wai monkey work baboon chop. To saboda shi ka bar mantawa da Sarki Usmanu, abin Ciroma Oscar Galadima da Ɗan Tankwa da Alhaji Yaro Inanu, waɗannan sun yadda da ni ƙwarai wurin ba da title. Ka san kuma mu 'yan jaridu mun fi kowa iya ba da iya title abu program. To mun fi kowa iya ba. Mu muka na duba na ce to in muka ce Council of Muslim Chiefs, za mu fi mallaki musulmi ne kawai da ke cikin yankin da muke mulki. Amma muka ce Council of Zango Chiefs nan, duk mutumin da ke cikin zango, kansa da kwarkwatansa, duk yana ƙarƙashin mai zango.
kowane kabila ne,
To nan muka tabbatar, muka yi taro International Conference Center, aka kawo jihohi daban-daban. Ko da ma ana cewa muna zaune a Ankara, muna kiran kanmu national national. To sai muka ƙoƙari muka haɗa kowa da kowa ya zo, sai aka tabbatar da National Council of Zango Chiefs, wanda yake yanzu in har ina wuri ko kaza aka naɗa shi sarauta, sarautar ta tabbata. Yasa wannan ma yasa nake taka tsantsan, ba ko ina nake zuwa ba. In ka gayyace ni sai da wasiƙa. In na ga wasiƙar kuma sai na tuntuɓi shugabanninmu, kuma Allah da ya riga wa gari na madara, shugaban ma, chairman ɗin ma yanzu Bawangare ne, sannan sakatare kuma Bamoshi. Kaga tuwo na miya na nama na. To shan tuntuɓe shi, ya kuna da labarin abu kaza da abu kaza, sai na tabbatar sannan in kasance wurin wannan buki.
Akwai wata ƙungiya da kuma kana jagoranta ko kana ciki, wai sunan ƙungiyar Sudu Baba. Wannan ƙungiyar nan, ya alaƙarka da wannan ƙungiyar take?
Eh to, ba wata ƙungiya, bari maka na abin nan, ba wata ƙungiya ta Fulani a nan ƙasar Ghana da ba hannuna a ciki. Duk fitattun ƙungiyar nan, ƙungiyoyin na hannuna na ciki. Sudu Baba Association of Ghana, lokacin na dawo daga Muryar Jamus, wasu abubuwa da ake cin zarafin Fulani da su yana damun mu. To cikin damun mu haka, shi mu masu ƙoƙari, ɗan hannu da masu hannu da shuni da sauransu, kamar Sheikh Usmanu Bari, Professor Sheikh Usmanu Bari da sauran manya, Haji Shu'aibu Allah ya ji kansa, Malam Ali Akwate ma Allah ya ji kansa, manyan Fulani muka haɗu aka kai abin nan ma an daɗe ana yi ana watsa. Ka san haɗa kan Fulani kamar ƙasa ne, yana da wuya. To shi duk lokacin da aka haɗu kamar za a yi wani abu sai a watse. Sai muka ce to wannan karo sai muga abin da zai ture wa burin nan. Don da ba abin da ke haɗa su faɗa sai kai ba ɗa ba ne, kai wake da shinkafa ne, kai abba puccu inna dakiwa, ka sama na haka? Wai babanka doki, mahaifiyarka wai jaki. Wato bi ma'ana Allah a sha ce mahaifinka Fulani, mahaifiyarka mutuniyar sanya. Sai za mahaifiyarka Kamar yadda kake, amma kai Basakkwace ne.
Kamar yadda nake. Ni ba Adare ne.
Ba Adare da Allah. To me ya raba dambe da faɗa? Basakkwace da ba Adare da Gobirawan duka.
Gobirawa, eh.
To ka gani, to sai a ce a watakila mahaifiyarka Kai Fulani ne, da ganin jikinka, ƙiran jikinka Fulani. Yanzu shi wannan da na gani da ke zaune da yellow, da ganin huskansa, in ka dubi kaka ɗaya biyu za mu Fulanci, amma ya ce mini shi Bakane ne, da na yarda, amma huskar tasa na san yadda huskan Bahaushe yake, ka gane?
Ta nuna
To saboda shi muna da irin waɗannan mutane, Bahaushe ɗan Fulani gaba da baya, amma baya jin Fulancin. To in ya zo cikin taro sha ce kai, idan dai kai ba za ka yi Fulancin ba, kai mun abin nan na. Sannan da Abba Fuci ina da kuma, to shine shi muka haɗa kanmu a Duniya Sinima nan Nima muka yi taro. To bayan wannan taro muka ce kai, ba za mu yadda mu yi rubutun miyau ba. To Allah ya sa muna da masu ilimi kaɗan a tsakaninmu, kamar Professor Shehu Usman Bari, ga su ni, ga su Haji Shaibu, muka matsa shi a rajista. Ƙungiyar Fulani da aka fara yi wa rajista a hukumance a nan ƙasar Ghana ita ce Sudu Baba Association of Ghana, wanda kuma Bari shine ya sunansa president, wani ana kiransa Garba, shine yana fitowa cikin talabijin, shine secretary, PRO ni ne. Me yasa suka bani PRO din? Yasa in ka duba ni ne na yi ruwa na tsaki, amma ni ban buƙatar mukami. Kuma gaskiya ko sai da aka samu mukami, matsala wurin mukami. Shehu Usmanu Bari wannan lokaci mu duka ya girme mu, ga ilimin ga girma, muka shi ya cancanta a bashi. Da za a yi rajistan wannan ƙungiya ma, akwai wasu manyan Fulanin ba su nan. Ni na tsaya tsayin daka na ce to ba su nan, amma saboda a samu zaman lafiya a sa sunansu. Aka ce to aka sa sunansu me ya za a yi, wa zai sa? Na ce ana sign for. Kaga wannan kan ba ilimi mutum bai ganewa. Wasu na aikin haji, shikenan aka rubuta sunan shi aka sa. Kuma da ya zo gaskiya ya zo shi muka ba mataimaki. Kaga don dai mu samu haɗin kai. Amma in gaya maka al'amarin Fulani sai Allah. Sai ana cikin tafiya shi aka samu baraka. Kaga Sudu Baba kenan. Daga Sudu Baba Association Ghana ana nan sai Tabital Pulaaku International ya zo. Da Tabital Pulaaku International ya zo kuma, shi kuma wannan ƙungiya, ƙungiyar Fulani ce. Kowa san su marigayi Buhari duka su suka fara wannan, su Ganduje da su sauransu duk suna cikin Tabital Pulaaku. To ni tun na Jamus nike karanta wasu abubuwa da na ce kai, sai na kama. Mutane suka ce wai ƙungiya ce ta masu sha'anin duniya mai. Na ce malam, me na ce nama da yawa bai ɓata miya. Shi sa duk wani tsoho wanda ya san Tabital Pulaaku ya tuna da ni cewa ni nake nama baya ɓata miya.
Sai ina ne asalin wannan tushen ƙungiyar, ina ne asalinta?
Eh, tushen ƙungiyar yawanci mutane ma Mali, da daga nan aka fara tarurruka na wannan ƙungiya. Tun na Jamus nake jin waiwai, amma ni da na zo nan Ghana babu ta. Banda aka yi wani taro a Mali da wasu muka san za a yi, to akwai wasu matasa da ke da interest lokacin, kamar samarin nan Hannafi Yakubu Sande, yana da interest. To shi na jawo shi, na kama shi, na ɗaure mishi gindi a baya ba don mu ne manya. To a ƙarshe dai su duka da Birema ba yana Madina, shi suka tattara abin suka aza min, suka ce min, su kasu, suka ce ko lauya ne zan ɗauka, don Allah ɗauka, suna bayani. To wannan ƙungiya Malam, wannan ƙungiya ni na tsaya na yi rajistan ta, da na buɗe account, bank account, na yi komai da komai, na ce musu to ga ƙungiya.
Tana raye har yanzu?
To bayan na ce musu ga, suka ce a ai na Annabi Yusuf tun da dai haka sun fi son ne riƙa ko da riƙon ƙwarya. To ni ne kuma farkon president na wannan ƙungiya Tabital Pulaaku International Ghana, na kama musu. To wannan ƙungiya da kake ji, Tabital Pulaaku International Ghana, har Lamidon Adamawa Muhammadu Dr. Mustapha Barkindo ya gayyace ni a Adamawa, na tafi, ya bani award na yadda ne na tabbatar da wannan ƙungiya a nan ƙasar Ghana. Akwai certificate da kuma da ni da su Mar Ganduje. To yanzu nan Lamido Sanusi Khalifa shine patron na wannan ƙungiya a duniya. To kaga ni legacy na bari baya. To Sudu Baba Association kuma ka gani haka. To muna cikin hakan kuma sai Fulani, ka san su da rigima. Idan muka yi faɗa muka samu saɓani, sha aje wurin sarakunan zango. Nan kuma nace kai, a'a, ai malam, ko kusa yadda za mu yi ne, tunda akwai National Council of Zango Chiefs wanda yake kuma na yi ruwa na yi tsaki, why not mu kuma kafa Council of Fulani Chiefs?
Mai martaba, ina son mu tashi daga nan don labarin nan Sosai.
yana da tsawo.
Yana da daɗin saurare don mai kallo yana so ya ji ƙarshen wannan labarin. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora inda muka tsaya. Ku ci gaba da kallon mu, kuna jin mu tare da mai martaba Sheikh Lamido Sise. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za ku ji ci gaban tattaunawar mu da shi.
HIV na raunana garkuwar jikin ɗan adam, sai mutum ya ringa jin kasala, gajiya da rashin ƙarfi. Amma idan an ƙarfafa garkuwa, jiki yana samun ƙarfi yaƙar cuta. Sarkin Magani Immune Booster an ƙera shi ne domin masu fama da HIV AIDS. Maganin ganyayyaki na halitta da ke ƙarfafa jiki daga ciki.
Ni da can ina jin rauni kowace rana, amma tun da na fara shan Sarkin Magani Immune Booster, na samu ƙarfi.
A ganina na fara tsoron lokacin da aka gane ina da HIV, amma da Sarkin Magani na Immune Booster, na sake ƙarfin jiki kuma sakamakon gwaji na raguwa a viral load.
Sarkin Magani na tallafawa ƙwayoyin jini fari, yana rage gajiya da ciwon jiki, yana kuma ƙarfafawa garkuwar jiki ta halitta. Kowane akwati yana da ƙwayoyi guda 60. A sha bayan abinci kamar yadda aka ba da umarni. A sha na tsawon watanni 6 cikakku, kuma a ringa yin gwajin viral load duk bayan watanni 3 tare da likita. Mutane da dama sun riga sun gane amfanin Sarkin Magani Immune Booster. Sun ba da shaida da gaskiyar canji da suka gani a jikinsu. Ana sarrafawa a masarautar Sarkin Maganin ƙasar Hausa a ƙarƙashin kulawar Dr. Abdulrazak Taure. Sarkin Magani Immune Booster na halitta mai ƙarfi da aminci, ka tashi ka kula da lafiyarka a yau. Domin ƙarin bayani za ku iya
Sabon ango, sabon fara'a, sabuwar ƙarfi, sabuwar rayuwa. Da Ango Honey Men ka shirya, ka zama namiji na
Aure farin ciki, dariya da soyayya, sabuwar rayuwa ta fara.
Da soyayya.
Amma ga kowane sabon ango akwai buƙatar ƙarfi da kuzari.
More rayuwa, ka zama
Da Ango Honey Men za a kasance a shirye koyaushe don nuna ƙauna da ƙarfi.
Jini da gajiya. Bada ƙarfi, yana ƙara sha'awa, yana taimakawa haihuwa, yana gyara jiki da zuciya, yana maganin rauni da
Ha ha ha! Sabon ango na gaske, cike da ƙwarin gwiwa, cike da farin ciki.
Daga Ango Honey Men, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ana taka zaka ji daga Ango Honey Men, daga sarkin
Abokansa suna ganin shi suka ga sabon kuzari, sabon annuri. Ita ma amaryar murmushinta ya bambanta da na da, cikin farin ciki na gaske. Ango Honey Men, ga namiji na gaskiya, sabon kuzari, sabon ƙauna, sabon ango.
Ango Honey Men, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ani ce je kwai zakamila manici. Ango Honey Men, ehe, leda da kuzari, farin ciki da soyayya. Ango Honey Men, ka more rayuwa, ka zama sabon ango kowace rana.
Relax, Ango. You look like you're about to face a firing squad. It's your wedding night. I know, I know.
Barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kamar yadda kuka ga, mun fara tattaunawa da Mai Martaba Chief Lamido Sise. Kuna jin tattauna mu inda muka faro har zuwa shi legend ne na journalist, ɓangaren jarida da shi legend ne, ba kamar sa a cikin Ghana gaba ɗaya ma zan ce, domin babu tsaransa. Mu jikokinsa ne, akwai 'ya'ya da sauransu inda suka zan sun koyi aiki ƙarƙashinsa har ya zo ga mu inda muke nan ma ba mu kama kafa wannan yaran da suka koyi aiki wajensa ba. Saboda haka yanzu shi kaka ne a wurin ɗan jaridar da ke ci yanzu a Ghana gaba ɗaya. Sannan gashi shi ne kuma sarki, mukamai daban-daban daban-daban daban da ni ba zan iya kawo su ba saboda yawansu. Mutum ne wanda Allah ya wa baiwa da yake yana cikin mutane, yana samun ɗaukaka, yana samun matsayi, yana samun ko me aka ce ɗan adam ya zama a halin yanzu, sai dai shi ya gode Allah don ya gama masa komai wanda zai sanin mutum dai Allah ya ba shi wannan, an san shi kuma yana tare da mutane kamar yadda kuke gani yake bayani kuna saurari. Shi sa ku biyo mu a kan Hijira TV don ganin yadda muke tattaunawa da Mai Martaba Chief Lamido Sise. Mai Martaba, ƙungiyar National Council of Fulani Chiefs and Hausa, wannan ƙungiya ita ma tana cikin Ghana. So menene matsayinka a cikinta?
Eh to, na ga maka da farko, ai ka san addini da malamai na cewa mukami ka nema, amma ka yi ƙoƙarin duk wani abin kirki ka taimaka. A garin taimako ne mutane da kansu za su decide.
Ita National Council of Fulani Chiefs, Fulani ne take samun matsala wurin sarauta. Aka yi ta rigima kan sarauta. Aka ce mu Fulani ya muke, muna zaune nan Council of Zango Chief, wanda ni ne PRO a wurin. Sai 'yan uwanmu Fulani suna ta kokowa su zo wurin, su zo suna ta kwance wa juna zani. Gaskiya sai na kira wasu daga ciki. Na ce, "Malam, wannan abu ai bai yi ba. Waɗanda muke cewa muna kiransu kaɗo kaɗo Fulani, don da Fulatani yana ganin shi ya ɗara kowa. To abin da muke yin nan, ka zo gaban Bamoshe, Bawangare, kana tura wa ɗan uwanka Bafulatani asiri, kana faɗan abin da ma bai kamata ya sani ba, bai ba. To mu wannan ƙungiya, mu ma mu kafa namu, shine National Council of Fulani Chiefs." To National Council of Fulani Chiefs kuma sai Allah ya ɗiga wa garin mu madara. Nan malam sai aka yadda aka karɓi abin. Mun rajista wannan ƙungiya fiye da shekara, ba wanda ya san mun rajista wannan ƙungiya. Ina ɗaya daga cikin directors. Muka gama da kuma wurin mukami kuma nan kuma na ce a tsaya. Ni ban son mukami. Na ɗauki mukami na ce wani ya zama gaban jama'a, na ce shi ya zama president. To ko da yake akwai ƙananan magana, don shi ma shugabancin shi ba duk Fulani dai al'amari sai Allah. Ba kowa ya yarda da wannan shugaba, amma tun da ni na tsaya na ce shi, to gaskiya kafin ba ne, kafin kasuwa ta watse, ɗan koli ya fegi abin da ya fega. Kafin mutane ban so ba mu yarda da shi ba haka awa, shi kenan abu ya tabbata. Sai muka samu National Council of Fulani. Wannan kuma ni ne PRO.
Akwai Sarkin Fulani.
Ina zuwa, wannan kuma ni ne PRO. To muna cikinsa ne kuma irin dai ƙananan maganganun gutsuri tsoman na kai ne Fulani, wannan ba Fulani ba, wannan abba pucci inna daki wani dole kai Fullanci. Wai in ba kai ma Fullancin ba ma, wai ya mutu. Wai ɗemngal menene ma, ɗemngal menene maayi fu, wai abin ganka ba ka iya magana ta kai ba Fulani ba ne kuma. Wannan kuma ya kawo tangarɗa, amma dai kuma sarakunan da kansu suna da matsala tsakaninsu. Ko wannan ma ba wai mun samu dukkan sarakunan na Ghana kakaf suna cikin wannan ƙungiya ba ce. To wannan ya zo kwanta. To sannan saboda kuma still mu ɗinke barakar, shine kuma National Council of Hausa Fulani Chiefs kuma ya ɓullo. To kaga wannan muna ƙoƙari ne, ba ƙyama ba bambanci, zo kai mahaifiyarka Busanga ce, ai dai babanka Fulani ne, ai dai kai babanka Bahaushe ne, ummanka Kanjaga ne, Farfara ne, Bahausa ce, Kotokoli ne, Camba ne, Dagomba ne. A'a, an ce in dai kana da dangantaka da Fulani da me? Hausa, to zo ba a kyamanka. A zo irin kyama da yadda mutanenmu suka saura baya, ku zo mu haɗa kai, mu taimaka ma 'ya'yanmu musamman wurin ilimi. Yanzu da nake maka magana, wannan ƙungiya ta National Council of Hausa Fulani Chiefs ta ɗauki nauyin ɗalibai University Legon, Winneba, UDS fiye da bakwai. Amma kaga ba
Da wannan nake son tambaya, wannan ƙungiya da aka kafa wani ci gaba ta kawo? Shine kuma yanzu ka fara.
To, ita wannan ƙungiya ta ɗauki, akwai student da take biya, take taimakawa daga UDS. Akwai student da take taimakawa daga nan Legon. Akwai student da take taimakawa daga Winneba. Akwai wanda take taimakawa na secondary. Ita ke kwakulo inda ta ga taimako yadda za ta taimaka ma, ba ita ba scholarship ne, sai ta yi lobby ta samu. In ya zo ɗan abin da za ta taimaka ma, akwai ma muna iya ma kowane wata ɗalibi mu riƙa taimaka masa da wasu abubuwa na papers ɗinsa da sauransu haka. Yadda dai nan zuwa kafin mu mu shuɗe, ka gane ko? Wato za mu samu 'ya'yanmu yanzu, in dai ba nan da shekara 10 mun samu shugaban ƙasa, in dai ba Bafulatani ba ne, Bahaushe ne. Niyyar ta kenan. Yasa in batun ci gaba kake, haɗin kai da taimaka, mu ba mu damu da ma batun shugabanci ba. To nan kuma bayan mun tabbatar, nan kuma aka ce a'a, aka je aka yi na Annabi Yusuf, kamar yadda dai aka yi na Tabital Pulaaku, aka ce ni in, to su kuma suka ce riƙe tukuna, wato President National Council of Hausa Fulani Chiefs. Sannan haka akwai National Council kuma of Hausa Fulani Youth Leaders, wato shugaban matasan na Hausa Fulani. Yasa matasan Hausa Fulani duka da ke nan Ghana, matasan suna nan, sarakuna nan. Yanzu abin da ke tafiya kenan. Amma ita ba tana tahiya da masu yawanci da ke ciki suna da hannu da shuni, masu hannu da shuni, yasa rigiman bai da yawa. To har ya kai wannan mai Shugaban wannan ƙungiya ana kiran shi Sarkin Sarakunan Fulani da na Hausawan Ghana baki ɗaya. To amma ka ga wane ne, ya sunan Tanko, Sarki Faila Tanko na Winneba. To shi ne ya faɗi haka. To shi na ce masa, muka tsawata masa, muka ce mu ba batun shugabanci muke ba, mu ƙoƙari muke jiya ba yau ba, a ga yaranmu parliament, a ga yaranmu majalisa, shugaban ƙasa. Ba mutum mu ce wai ɗan uwanmu ne don ba ya fito arewa mu dogara kan wannan ba. Mun yarda akwai, mun fara zama surukanni na shugabannin ƙasa da menene, amma muna so mu da kanmu wannan parliament nan mu shiga ciki. To Hausa Fulani abin da take ba kyama, ba ruwanmu kai manka Kotokoli ne ko Dagomba ne ko Bamosa ne, kai dai ba ko manka ta fito Senya Beraku, ai dai ka san kai Ba'adare ne. To wannan ƙungiya in ka zo, in Ka ba, eh?
kai kuma Fulani. Kuma Fulatani don babana Ba'adare ne kuma cikin Fulanawa.
Ba ga ta nan ba. To ba ga ta nan. To irin waɗannan mutane muna da su a asibiti, muna da su a ko'ina, amma suna ɓoye kansu saboda kyaman da Fulani ke wa mutane.
Don kishin mahaifiyata ma Bafulatana ce. To, ruwa ta ƙauye ma.
To naka ne yadda za ka yi ne, akwai hatta ECOWAS, ƙungiyar ECOWAS ta san da wannan ƙungiya. Mu muna ƙoƙari ne wannan, ai Bafulatani da Malam Bahaushe hanta da jini ne.
Yanzu a sarauta.
Sannan kuma ɗaya, sannan daga baya kuma garin taimako da muke samu daga waje, muka tabbatar da kuma wata ƙungiya kuma wai na Congress of Fulbe. Wato wannan mun haɗa kowa da kowa Congress nan kuma suka ƙi yadda, sai dai sun bani matsayi a ciki, shine kuma na zama mai PRO kuma cikin wannan abu. Ka gani? To duk ƙungiyoyin nan, to sannan kuma daga baya National Chief Imam da ke zaune yana da rai, tun yana da rai, yana da rai, da sarakunan Bare-bari da manya-manyan sarakuna. Shi kuma su National Chief Imam ya ce, Sise daga cikin sarakuna mai kwatanta gaskiya ne. Amma bai ce ina da gaskiya ba fa, ka san Babarbare ne. Na Babarbare zai ce Bafulatani mai gaskiya ne. To, shi ya ce mai kwatanta gaskiya ne. To sai shi kuma ya tabbatar da shi da Bare-bari da saura kan a matsayin ni ne ambassador na Kanuri, Bare-bari kenan. Kanuri, Fulani, Wangara, Hausawa, ba sai an faɗi wannan ba dai, da kuma Zabarmawa duka. Duka ni ne ambassador su. Me dalili? Wannan aiki da na gaya ma tun da farko shine kyan mutum a san shi akan sana'arsa. Wato aikin jaridan na sa, wato duk rikicin da aka sa, in dai na zo wurin ina tare, na san yadda zan yi adalci a tabbatar da wannan. Sai Allah ya nufa kuma a gama Zabarmaci ni, a gama Kwairaci ni, a gama Fulanci ni. Kaga ni da Fulfulde mi zama Kwairaci duka ina ji. To shi yasa kaga Fulancin ba za ka ce ban ji kwata-kwata ba, amma ban yi.
Ban yi gaskiya.
Don me? Don kai Bahaushe da kake jin haushin Bafulatani, ina Fulanci ka kai mini hari ko ka gane ai. To Hausa yasa waɗannan mutane biyu sai na zama gaba kura baya sayaki. Bi ma'ana su biyun nan duka ni suna da matuƙar muhimmanci a rayuwata. Don wadda ta rene ni har na girma ta shagwaɓa ni, na kasance ban da shakka, ban da tsoro, in zan faɗi gaskiya ina faɗi, Bakatsina ce. Wadda ta haifi mahaifina kuma mutuniyan Katsina ce. Katsinan kuma in ka kama Doron Male, Doron Falke, Agalawa, Mazanya, Miza, ga sunan dai ƙauyukan nan duka akwai 'yan uwana a wurin. Najeriya kenan.
To, sarauta, sarautar Hausa tana nan, sarautar Fulani tana nan. Sai kuma aka samu sarkin Hausa Fulani. Shi ma duka cikin haɗin gwiwa ku ne aka samu wannan, ko dai shi ma daban suka cire kansu?
Duk abin da kake ganin duka gaba dai gaba ne. Duk manufa ɗaya ne, muna ƙoƙari ne, da Allah na tuba, da inda muke a yau, yaranmu suna turanci, suna ma'aikata kirki, ai da babu ai. A sakamakon waɗannan ƙungiyoyi da muke ƙirƙiro, dole yake akwai problems, akwai matsaloli. Don wasu saboda shugabanci sai su fita cikin ƙungiya, ko suna cikin ƙungiya suna ganin in ba an ba su matsayi ba, ba su so. To dalilin da yasa ga yawancin ƙungiyoyin da nake PRO kenan. Sai an matsa mini nake yadda in karɓi. Kaga ita Tabital Pulaaku ga, ai ni na fidda ita duniya. Duniya kakaf.
Mali, ya sunan wurin nan, Burkina Faso, Najeriya, duk na yi tallanta. Amma daga baya sai na ja na bar ma masu buƙata. To mukami ne ke haɗa shugabannin abin nan. Amma Allah na tuba, in a nutshell dai, ka gani, in kana so abu ya tabbata, kai kar ka nemi mukami cikin abin. Yasa hatta shi Council of Hausa Fulani Chiefs, kaga shugaban National Council of Hausa Fulani Youth Leaders nan yana nan, shi youth leader ne. Amma wannan yanzu ga ni na samu mutum tsayayye wanda zai abin ga, wallahi sai in ja da baya, mai shi ya ci gaba da wannan. Amma National Council of Hausa Fulani Chiefs ƙungiya ce da ke zaman kanta, kamar yadda Council of Zango Chiefs yake, kamar Council of Fulani Chiefs yake, kai kamar yadda NPP da NDC suke, sun rajista, gwamnati ta san da su. Yasa duk inda kake member na Council of Hausa Fulani Chiefs, in wani abu ne sosai kana da alaƙa da mu, to a shirye muke mu yi kunan bakin wake da kai, mu tashi mu taimaka
Sarkin Hausa Fulani yana nan. Yanzu in yayi ba daidai
Ka ce sarki ka to amma Bari maka gwari-gwari.
Akwai sarkin Hausa Fulani.
Kaga mutane ba su san kana Bahaushe, kana ɗan jarida, ka fassara musu ma'ana abin da ake nufi da sarki, da abin da ake nufi da president, da abin da ake nufi kamar yadda kace kakakin na yanzu wani haka Bahaushe in baka ce mishi kaka, to ka haka ce maka sarki, sarki ai shugaba ne. Amma kai haka ce maka Lamido, duk Bafulatani ka ce Lamido, tamkar ni ba kujera kawai ni ke da shi ba. In ka dubi sarauta na, ina da wuri, ina da yanki na kaina wanda ke na ga dama yanzu ba don ban son rigiman zuwa court da abin gaba, sai in ce a yanka maka wannan wuri ya zama naka kenan. In don plot guda ne, plot biyu, amma wannan duka bai taso ba. To aka ce maka Lamido, to Bafulatani ya san matsayinka, ko ka annasa. To amma yadda kaga waɗannan ƙungiyoyi duka suke, haka Hausa Fulani suke. To kaga kace president, shugaba ne. To wani lokaci presidentin akan ce masa me?
Shugaba.
To kaga mutane, mala, a bar kaza cikin gashinta. Kaga wasu suna kiran sarkin Fulani, sarkin Fulanin Ghana, ya so ya zama magana, ya so ya zama sarkin Fulani, sarkin Hausawan kaza, ya so ya zama magana. To kuma ka san maroƙa ba za ka hana su faɗin abin da za su faɗi.
Sai su ɗora
Sai su ɗora maka. Sai wani ya zo ya ce sarkin sarakunan Fulani da Hausawan Ghana. To abin da ya kamata ne shi wannan basarake shi shiru da bakinsa kawai. Kai da ka fito ka yi tallan kanka.
To, jama'a, kuna jin tattaunawar mu da Mai Martaba Lamido Sise. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za ku ji ci gaban shirinmu. Ku ci gaba da kallon San Masarautunmu.
Cutukar HIV na raunana garkuwar jikin ɗan adam. Sai mutum ya ringa jin kasala, gajiya da rashin ƙarfi. Amma idan an ƙarfafa garkuwa, jiki yana samun ƙarfi yaƙar cuta. Sarkin Magani Immune Booster an ƙera shi ne domin masu fama da HIV AIDS. Maganin ganyayyaki na halitta da ke ƙarfafa jiki daga ciki.
Ni da can ina jin rauni kowace rana, amma tun da na fara shan Sarkin Magani Immune Booster, na samu ƙarfi.
A ganina na fara tsoron lokacin da aka gane ina da HIV, amma da Sarkin Magani na Immune Booster, na sake ƙarfin jiki kuma sakamakon gwaji na raguwa a viral load.
Sarkin Magani na tallafawa ƙwayoyin jini fari, yana rage gajiya da ciwon jiki, yana kuma ƙarfafawa garkuwar jiki ta halitta. Kowane akwati yana da ƙwayoyi guda 60. A sha bayan abinci kamar yadda aka ba da umarni. A sha na tsawon watanni 6 cikakku, kuma a ringa yin gwajin viral load duk bayan watanni 3 tare da likita. Mutane da dama sun riga sun gane amfanin Sarkin Magani Immune Booster. Sun ba da shaida da gaskiyar canji da suka gani a jikinsu. Ana sarrafawa a masarautar Sarkin Maganin ƙasar Hausa a ƙarƙashin kulawar Dr. Abdulrazak Taure. Sarkin Magani Immune Booster na halitta mai ƙarfi da aminci, ka tashi ka kula da lafiyarka a yau. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka.
Sarkin Magani, kai ne kariyata, jikina yana sabo, ina jin lafiyata. Sarkin Magani, ka dawo min da ƙarfi.
Sabuwar rayuwa da Ango Honeyman, ka shirya ka zama namiji na
Aure farin ciki, dariya da soyayya, sabuwar rayuwa ta fara.
Da soyayya.
Amma ga kowane sabon ango akwai buƙatar ƙarfi da kuzari.
More rayuwa ka zama
Da Ango Honeyman za a kasance a shirye koyaushe don nuna ƙauna da ƙarfi.
Jini da gajiya. Bada ƙarfi, yana ƙara sha'awa, yana taimakawa haihuwa, yana gyara jiki da zuciya, yana maganin rauni da
Ha ha ha! Sabon ango na gaske, cike da ƙwarin gwiwa, cike da farin ciki.
Daga Ango Honeyman, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ana taka zaka ji daga Ango Honeyman, daga sarkin
Abokansa suna ganin shi suka ga sabon kuzari, sabon annuri. Ita ma amaryar murmushinta ya bambanta da na da, cikin farin ciki na gaske. Ango Honeyman, ga namiji na gaskiya, sabon kuzari, sabon ƙauna, sabon ango.
Ango Honeyman, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ani ce je kwai zakamila manici. Ango Honeyman, ehe, leda da kuzari, farin ciki da soyayya. Ango Honeyman, ka more rayuwa, ka zama sabon ango kowace rana.
Relax, Ango. You look like you're about to face a firing squad. It's your wedding night. I know, I know.
Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Ku ci gaba da kallon mu a cikin shirin musamman sarautar mu tare da ni Abdulrahman Abdullahi a Hijira TV kowace ranar Juma'a ƙarfe 9 na dare agogon Ghana, ƙarfe 10 agogon Najeriya da Nijar. Kamar yadda kuka sani, muna tare da Sheikh Lamido Sise. Wato Lamido Sise, kamar na yi bayani, ba wai kakaki kawai ba ne, shi ne shugaba na Hausa Fulani, wato sarkin Hausa Fulani na Ghana gaba ɗaya. Saboda haka ku ci gaba da kallon mu don jin tattaunawar mu ta gaba da mai martaba sarkin Hausa Fulani kuma kakaki na, ko da ke dai mun riga mun yi wannan mun ƙare, bari ku ji abin da za mu tattauna na gaba. Mai martaba, yanzu menene alaƙar wannan sarauta taku da gwamnati? Akwai wani shakuwa tsakaninku da gwamnati mai ƙarfi?
Me to, ai mu ne kanwa uwar gami. Ai ba wata gwamnati da za ta zo nan Ghana tana son ta yi mulki ba ta haɗa da mu sarakai ba. To sai dai irin yadda aka yi amfani da mu da, muka yi ta gaba da juna, muka yi ta karkashe juna, muka yi ta sammace juna. Nan ne muke so mu nuna cewa yanzu kai, kan mage ta waye. Mu sarakunan muke ƙoƙari mu haɗa kan wuri ɗaya, mu bai wa 'ya'yanmu ilimi, ilimin da ya dace. Yanzu gidan da za ka shiga ba graduate yana da wuya. Kaga yanzu security job da ake cewa watchman, watchman ma an sake kamanninsa, yanzu an mai da shi security. Amma da iyayenmu, kaga mutum ya fito north, Batagombe ne, Bamoshe ne, sai ga shi kawai yana buɗe ƙofa ana shiga da mota.
Sunan shi mai gadi.
Na baka labari. To yanzu mu kuma muna cikin office, 'ya'yanmu suna cikin office suna rubuta, muna da PhDs, muna duk fahimtar mu, mu sarakuna. Yanzu ma 'yan siyasa suka zo gaban mu ma, muna nuna musu irin abubuwan da muke buƙata. Yanzu mun ci gaba. Shi da muke cewa nan da shekaru 10 ka ɗauka wannan magana nake, sai ka samu Bafulatani president ko ka samu mai menene vice, a ƙarshe Bahaushe shi kuma ya mulki. Don duk rikicin siyasan da aka yi Ghana, mu ne Ghana ta zama Ghana da mu Hausa da Fulani aka yi. Sunan Ghana da aka bata, mu da muka zauna, iyayenmu ne suka zauna aka yi shawara da su, aka ba su su duba burji, su buga ƙasa, su ga sunan da tafi dacewa. In ka duba Najeriya ba ta samu wannan dama ba. Amma nan Accra, ina nuna maka ma gidan da aka zauna aka yi shawara da Nkrumah da JB Danquah da su wane ne, Big Six nan, inda suka zauna su, to in mun karɓi mulkin, wani suna za mu bayar? Don babu buƙatar sunan nan Gold Coast. Na nuna maka gidan. Ni na nuna maka gidan da ma Nnamdi Azikiwe ya zauna ya fara siyasa sannan ya je Najeriya. Kaga ba maganar yau ba ne. To shi yasa suna Ghana yanzu da nake maka maganar nan yana tsakanin can Timbuktu, Mauritania, tsohon daula ce, Tsohon daula ce. Su wa suka yi mulkin wannan daula? Su Bambara ne, Fulani da sauransu. Iyayenmu su suka ba da sunan Ghana. Ni ina da proof. In akwai wani ɗan siyasa da zai iya zuwa ya tsaya gabana ya ce ma'anan Ghana ga abin da yake fi, na faɗa masa maganganu da wallahi ba zai iya ɗaga kafansa ba. Don wa ke musu layu da suke sawa? Hatta yaƙe-yaƙe na Ashanti da menene da suke, layoyi da suke aza jikin hulunansu da rigunansu, wa ke musu? Su aka sani da asalin laya? Kuma da Ankara ƙasar nan da kansu suna cewa wa gbɛ jeke waje shon Timbuktu. Me ba ku ji cikin waƙarsu na Ankarawa? Wai sun fito nesa ba, sun bi nan, sun bi nan. To lokacin da suke zuwa ba su zo tare da wasu ba. Ana tafiya ba tare da likita ba, ana tare ba tare da doctor ba. To wannan lokacin nan ai likitoci su ne malamai 'yan tsubu. Hakarkari ya kama ka, tsaya a kama nan ganka, a karanta maka Ayatul Kursi da sauransu, a ji sakat. Kanka na ciwo, a kama maka Qul Huwallahu da Fatiha, ka ji sakat. Kafin Bature ya zo ya shigo ta bakin teku, ya shigo ya zo ya haɗa maka ganyen ma da nan ganyen ka daga nan ya samu ganyen ya haɗa ya sarrafa ya baka sha, kanka ya fara ci. Yasa mu Hausawa ba wani ce rashin sani ya fi dare duhu, kuma rashin sani Hausa ma suka ce wai yakan sa bako ya sha ruwan wanka. To saboda shi Hausawa sarakunan mu yau mu ke riƙe da sarauta. Ba wani shugaba da zai zo da bai hulɗa da mu ba.
Akwai wata matsalar da ke faruwa. Farkon sarauta a baya, shekarun baya da suka wuce, sarauta tana da muhimmanci, tana da girma, tana da daraja. Saɓanin yanzu da muke ciki, za ka ga yanzu kimar sarakuna tana taɓuwa. Me yake kawo irin wannan a halin yanzu da muke ciki?
Eh to, ai kana ji ana cewa ba yawa ba albarka. Shine Turawa kan ce quality not quantity. Kuma in abu ya fara ban sha'awa, mutane suka fara jin sha'awan abin, kowa ya tashi shi kuma me yana son ya zama sarki. Yasa wannan ya kawo kwamacala da kake gani cikin sarauta. Amma har yanzu akwai sarakuna, akwai sarki cikin sarki. Yanzu kamar ni haka, na daɗe ban rawani. Sai wani ya haɗu ne ya tambaya me dalilin da ya sa kai baka. Ni ce a yanzu sai kai rawani. Ba san bambancin rawanin bafade da rawanin sarki ba, ba bambanci.
Akwai wani ma yana duban rawanin Sanusi Lamido ma sai sa a yi mai kuma bafade ne.
Ga sarki shi kuma ya sa wannan, ga sarki shi kuma ya sa wannan rawani.
Eh, irin shi.
To kuma za ka kowa ya aika da kuɗi a je a ɗauko masa rawani daga Kano, a zo da shi ya zo ya sa, saboda ya ga Sarkin Daura, Sarkin Kano, sarkin mene. Sarakunan ma, fadawan ma wasu ba su san kaman shigan sarki daban, kai bafade shiganka daban ba. In ka duba ma cikin kaga wani rawani malam, in aka aza maka a kanka ba ka iya tafiya. To kace wasu mutane ne ke wannan rawani. To ka gani lokacin da nake Muryar Jama'ar Jamus, Deutsche Welle, masarautun Najeriya da ban taka kafa ciki, na yi interview, na yi tambaye-tambaye yadda ake sarautar, kai har da laƙanin, me na ce maka? Har da laƙanin naɗa sarauta na samu daga wasu manyan masu naɗa sarauta. Yanzu za a zo a ajiye ka cikin fili, wai Independence Square kawai, wai za a naɗa ka sarauta. Za a zo a ajiye ka kujera, tabarma a aje, ko a yi menene, a zo sai ka ga wani malami can ya je ya zauna yana karatu, yana ana kaza, qulillahu mai haka ne, kaza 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 haka ne. Yanzu an zo naɗin sarautan da 'yan boko ke yi, kamar shugaban ƙasa ya zo ya tsaya Independence Square, a kowa ya gani, ya yi rantsuwa, ya yi menene. Yanzu yawancin mutane haka. Kuma akwai kabilu. In wannan kabila ga yadda suke naɗa, kai malam Bahaushe, bari in gaya maka, 1810, 1810 Kumasi fa take sarauta, zangon Kumasi. 1810 Cape Coast nan suke sarauta fa. 1820 fa ake su Winneba, su Tetemu da sauransu fa. Sannan daga baya a zo wurin 18 menene kaza kaza. Banda waɗanda suka taso daga baya bayan nan, Sabon Zango 1907 ne, wasu sun ce 1956. Kasuwa 19 menene, da shekara kamar 5 ne Sabon Zango ya girmi Kasuwa. To muka zo Nima dai nan, waɗannan jiya-jiya ne.
Fadama, tsohon fadama, duka waɗannan duka suna nan. Akwai tsohon fadama, akwai sabon fadama ba. Ita sabon fadama wadda muke magana yanzu yanzu, 1963 aka yi ta. Da kuma da kake gani muna cikin gaba, 1955 ne. Sannan ka zo, ya sunan shi, Madina da sauransu. To waɗannan duka sarauta ne, koyo da manya-manyan sarakunan kamar su Accra, kamar su Sabon Zango, kamar su Winneba, kamar su Kumasi da sauransu, ya kawo ana ta sha'awar sarauta, har yanzu ya zama gidan kowa, kowa na so ya zama sarki. To naka ne, idan ka ga abin ya zama kwamacala, to sai ka ja da baya, ai gaba da gabanta. Ehe, gaba da gabanta. To an kai wani wuri da dubanka, an zo gidanka, mahallinka, an ziyarce ka, an ga iyayenka, an ga irin takawan da kake, an san kana sarauta ko baka sarauta.
Akwai wani matsala da ke faruwa kuma bayan yanzu cikin zango, sa ga wani bala'i ya tashi tsakanin abokani ko mata da miji ko wani, madadin a kai maganan gidan sarki a yi duba a sasanta da sauransu, sai a ga kai tsaye mutum ya wuce police station. In ka tambaye shi me yasa baka gaya ba ka je gidan sarki, ce a shi bai zuwa gidan sarki. Me yasa? Saboda yana ganin kamar ba adalci ciki. Mutum zai gaya ma ƙarara, ni ban zuwa gidan sarki saboda ba adalci. To wannan matsalar ta ya za mu yi mu shawo kanta ko mu gyara ta?
Wannan matsala ya yunkura muka kafa National Council of Zongo Chiefs. Duk wani basarake sosai wanda sarki ne amintacce yana cikin National Council of Zongo. In ka zo wurin fa za ka ga duniya ce. Akwai Dagombawa ciki, akwai Musawa ciki, akwai Kwatakwalawa ciki, akwai Cambawa ciki, akwai Bisawo Bisa ciki, akwai Wangarawa ciki, akwai Hausawa ciki, akwai Fulani in ka zo wurin. Yasa idan abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, mu a wurin muna da hurumin da za mu iya jawo mu kira wannan basarake. Mu ce masa, wane, ga abin da ke tafiya yankinka, kai kuma kana tare da kai, kana da labari, in batun adalcin fa kake shakka, to sai mu duba ciki. Amma in abin da za ka iya ganewa ne, ai rashin tunani ne da rashin sanin makama, ka yi faɗa ka tashi ka je har police station, har a je court. In aka je court, wani lokaci alƙali na iya tambaya ya ce, ba wani babba a gidan ne? Idan har kai da ka kai maganan court, ka kuskura ka dubi alƙalin ko ka dubi ka ce saboda ba gaskiya baka yadda da alƙali, baka yadda da waɗannan tsofaffi ba, to wa za su gyara maka ba? To akwai wata matsalan ba inda za a shawo kanta sai sarakunanmu na gargajiya. To su suka san ƙabli da ba'adi na addininka da imanin da kake. Court zai maka shari'a ne, shari'a ta abin nan wanda kai da kanka daga baya ya fasa gida. To kaga wannan wasu mu ba su sani ba, amma ka yi ƙoƙari ka riƙa mutunta wasu sarakunan, wasunsu. Yanzu me na ce maka? Ba na ce maka National Chief Imam ba? Ya me ya ce? Ya ce wai Sise yana kwatanta gaskiya tsakanin sarakuna. To ya yi? Ya zo ya zauna majalisar mu ne? Don ya ga ina wurin. In aka zo da magana, au in ƙi magana, in shuru. Don silence kuma magana ne. Magana da ka san ko ka yi magana abin bai better ka yi shuru. Ban yi in ka zo wurin na make sure na san ka, ban san ka ba, ban taɓa ganin ka ba, ka samu adalci.
Mai martaba, amma cikin minti 1, da yake akwai wasu sarakuna gaskiya ƙarara mun san suna zaluntar mutane, don ko yanzu haka ina yi cewa akwai wani sarkin da aƙalla yau da nake magana ma akwai faɗa gidan shi ma, cikin gidan shi ma akwai faɗa yau da nake magana nan, kamin in bar gida jiya aka fara, yau ana ciki, kuma shi ne ya haddasa wannan saboda rashin gaskiya shi.
Sarki ne?
Sarki ne kuma.
Shekara nawa yana sarauta?
Sarkin Zango, aƙalla ya fi shekara 20
yana sarauta. Aƙalla ya fi shekara 20.
Yana sarauta. Amma ya kawo tashin-tashina tsakanin shi da mutanensa na cikin zango saboda zalunci da ya kawo, yasa ya bari yanzu ana tashi hankali, kowa tashi gida yake zuwa, kuma da shi zai faɗa.
Yana da ƙasa, yana sayar da ƙasa.
An ba shi ƙasa ya sayar, sai sayar ma 'yan zango, kuma yanzu ya kawo rikici cikin sayar da ƙasar. Yanzu ya bari 'yan zango da ya sayar ma mutane, akwai wanda mutane biyar da an sayar musu ƙasa guda. Kuma 'yan zango da arna aka an
To yanzu ba Kana sara ka riƙa duban bakin gatari.
Haka ne.
In ɓera da kwaɗayi, daddawa ma da wari. Shi wannan magana da kake faɗi, matsaloli ne da muke da su da yawa a majalisa. Muna shiga ciki. Ban ce maka ban sani ba. Akwai sarakuna da ma da ake zargi da zuwa wurin buki da sauransu saboda take away. Ka san take away ai?
Eh, haka ne ƙwarai.
Eh, kaga sarki an tashi yana riƙe da bagi. Ina dole mutumin Najeriya ya rena mu.
Ya rena, haka.
Wane ne sarki ke tafiya da bagi a hannunsa? To kuma wannan ya samo asali ne daga annan ƙasan. Ƙasa ce ma za ka gani wannan family da ce ƙasa ta ce, wannan ƙasa nawa ne, na family bayan sun sayar maka da ƙasa sun ƙare. Sai wani family ya zo ya ce maka wanda ya sayar maka da ƙasan ba shi da iko ya sayar maka da ƙasa, ni ke da iko ya sayar. To irin waɗannan zama da maɗauka kanwa shi ke kawo farin kai. To shi ya kawo su Hausawan na kansu, annan da suke irin ƙananan maganganu da gutsuri tsoma da saci faɗi da ke tsakanin annan, shi suka ari waɗannan abubuwa kuma shi suka kawo cikin zamanmu wanda yake ba al'adan malam Bahaushe ba ne, ba al'adan Bafulatani ba ne. Kaga fa Hausa duka da ake rigiman ga duka fa Bafulani ne da Bahaushe ne.
Sarauta, ana son ka cikin minti 1 ka miƙa godiyanka zuwa ga masu kallon mu saboda lokaci na hararen mu.
To kana so yi laifi kenan. To ni dai in a nutshell, duk ƴan uwana da suke ƙasar Mali, don ranar haihuwa babu ɓoyin cibi. Duk ƴan uwana da ke ƙasar Mali, Gimballa, kuma wani wuri da ake ce ma Sara Faram. Sara Faram mara Baba Jauro, Nyaman Maro, Yara Ɓiraɗam, Fira ɗaya Mayo, Oloto ɗaya Mayo, Fumai da wani gari ne, wai ba a mutuwa garin. Yana kusa da Nyafunke. Duk ɗan asalin wannan gari da ko ina a duniya, manya da manya, to Lamido Sisi ke magana. Sannan ka komo Najeriya kuma abin da ya kama Minna, Ƙofar Mazugal Kano da kuma Katsina, abin da ya kama Ingawa, Mashi, Doron Mani, Doron Falke, da kuma Agalawa. Duka wannan wani tsatso na Ilorin Tambarin Jisu. In kana cewa Ilori Iru ka je Agalawa Najeriya, to jikan shi ke zo ne yake magana. To kuma wannan tsatso ne na Shehu Umaru Futiyo da kuma Shehu Usman Dan Fodiyo. Ban taron dangi, amma ya kamata maka shi short. Amma in ka ji Lamido Sisi, Lamido tsohon ɗan jaridan nan daga Muryar Jama'ar Jamus, amma a wannan lokaci Muhammadu Jibril Sisi ake kira na. Kuma nan kuma Ghana Broadcasting Corporation, duk wani tsoho tsarana a wancan lokaci da ke cewa malam kunnen ka nawa a nan Ghana Broadcasting Corporation, lokacin a daka ne muke ake, ba gidan rediyo ba. Malam kunnen, shirin da na yi popular kenan. Kuma na yi su Kafalka a can Jamus, kuma shirin nan da ake cewa Abu Namu Maganin A Kwaɓe Mu. To wannan ni ne farkon namiji wanda ya gabatar da wannan program a Muryar Jama'ar Jamus. Mata suka kasa don irin salon da na zo da shi a cikin wannan program. Saboda ana kira na Sise, shi Hausa, ka san Bahaushe suna so Sisi Lagos, Sisi Lagos. Za ka ce wannan program, ai sha ba Sisi ai. To bari in gaya maka, da na karɓi program, saboda iyawa da salon magana, a ƙarshe ni ne na kawo abin da ake inda farkon a ji cewa abu namu maganin a kwaɓe mu, in ji mata. Ni na add wannan abu namu kawai ake abu namu, amma na ƙara maganin a kwaɓe mu. To wannan ya bari ne popular. Kuma waɗanda na taimaka musu daga Najeriya, kamar su, ya sunan su, Idris Umaru, Idris wane ne, kai, Najeriya dai ba magana. Ramatu Inuwa Yakasai, Maryam Baba Yaro, duka popular ne Najeriya, waɗanda na aiki da su, Garba Gama, Abba Ado Garzo, waɗannan tsoffin ma'aikata ne daga Muryar Jama'ar Jamus. To duka ina isar, amma ina careful wurin isar da gaisuwa daga nan, kan zo in kira wani, ban kira wani ba. Kuma bugu da ƙari kuma yawancin sarakunan Ghana duka ni abokan wasana ne. To nan ne nake samu ina kutsawa tsakanin su. Ka gani, ka zama shi Bafulatani kowa bai yarda da shi ba. Amma ni ban da abin da zaka zage ni da shi sai dai ka ce wai shanunka, shanunka. To ban da shanu wani abu ne. To i kiwon shanunka gani mana. To ba shanun da ake kiwo gida kuna samun ciwo.
Masha Allah. To, A nan muka zo ƙarshen wannan shirin namu na Mu San Masarautunmu na wannan makon. Kun ji mu tare da mai martaba Sarki Lamido Sise. Sai in ce ni Abdurrauf Abdullahi nake ce muku.
Na yin taka maka birki, ka ce Sarki Lamido Sise. In ka ce Lamido, ba ka kawo sarki.
Mai martaba Chief Sheikh Lamido Sise.
Ce kawai. A ni ko shan ma kai da ka ce Lamido Sise ya isa.
A ce To kamar da muka ce, na gyara, na cire chief, na cire sheikh duka, amma kamar yadda ya ce Lamido Sise.
Ya ƙare.
Saboda haka kusance da mu mako mai zuwa na ganin baƙonmu na mako mai zuwa insha Allah. A nan zan ce muku bisalam.
Abdulrazak tafiya ta yi
Allah shi ya soyayya ma baiwa tafiya saraki. Zalika fadalullahi yuti mai yasha'u. Sarki Allah ne ya baka.
Sha kundo Sarki Abdulrazak tafiya ta
Ka ina ga sarakuna na Afirka suna ta zuwa su gaishe shi. Masana magani suna ta zuwa su yi marmu baya. Allah sarki
yana nan da girma amma bai da rainin mutane.
Na ce muku kun ga sarkin da an ka naɗa ya buwaya al'ada ne, ya ɗau akalarsa ya miƙa ga ilahu mai girma. A komai zai yana duba Allah ne da rasulu mai girma. A sannan saraki mai girma, kai ba dai mutum ba, sarki Allah ya mutunta ka.
Saraki mai kyau da doshi, rawanin ka yayi kyau da tsari.
Ya sanya alkyabba, ya sanya takalma.
Yara kin
Ka raga ka zauna muke gaishe ka mai
halin girma. Sarki Abdulrazak mazan fama, sarki yana lafiya, jama'ar sana lafiya.
Zauna mai Afirka ga mijin da ya goyi mai sa.
Sha kundo Sarki Abdulrazak tafiya ta yi nisa.
Ba a haimar sannu a hankali tafiya da saraki, kaga sa alja, kaga sa alja, suke ganin mu ba mu ne da gani ba.
Sha kundo Sarki Abdulrazak tafiya ta yi nisa.
Na ce in magana za a yi ta magani a gwada a gani shaida ne, har Majalisar Ɗinkin Duniya a magani ta yaba mai.
Sarki Abdulrazak tafiya ta yi nisa.
Ana ga mutane da lalurorinsu, wasu sun biyo jirgi ne, amma ƙarshe suna dariya suna sarki ya kyauta.
Sarkin baiwa na duba ka kyamar kowa.
Sarkin magani na Afirka, Sarki.
jagoran fita kunya. Ya mai magani da yardar Allah, barka da sauka. Kai Allah yawa baiwa da kai shukuran ya ƙara ka. Ga dutsen ruwa kai baka gumi kuma baka fargaba.
Sarki Abdulrazak dan baiwa.
Tunjun ma tunjun.
A kai tafiyar kalau dawe
rana da ke rabon ai ake ba da mamaki.
A sarkin magani ka yi rasa kai ka zama kan ɗaki.
Da shan Allah giwa Sarki Abdulrazak sarkin maganin Afirka gaba ɗaya. Ka daure dai je kar ka duba saran mai sara.
Da sun sara ɗan baiwa da ka tofo.
Da shan Allah giwa da Sarki Abdulrazak sarkin maganin Afirka Ka daure dai je kar ka duba saran mai sara.
An gaishe. Kai tafiya sarki a Afirka, babban gini da babbar ƙofa, labule asirin ɗaki, zakaran da Allah a yi nufi zai yi tara malam. To ko gidan muzuru ko shaho ba zai hana shi ya komai ba.
Shan Allah giwa Sarki Abdulrazak sarkin maganin Ka daure dai je kar ka duba saran mai sara.
Na gode yara. Na ce idan ya fito ya ce
duniya ta daidai komai zai yi tsari zai yi, talakawa da masu kuɗi suna bai wa sarki. Kai mai hassada baiwar da ilahu yayi babu mai canzawa.
Ya sarakuna na Afirka
sun sallama sun bi shi.
Ashe
Hausawa, Ibo, Yarbawa sun yarda rabu ne ya
To ya'yan tsirari a gefe
wannan sun zamo masa taki. Domin tafiyar sarki ta magani sai an tantance.
Domin dan al'umma ake a laraba na shaida ne. To kaga wanda bai shiri ba ba za ya zauna a fadar sarki ba.
Sarki yayi karatu na magani bai yi da wasa ba.
Traditional Islamic medicine a ciki yayi nisa,
A har China ya je sarki ya yi karatu mai zurfi.
Ya zamanantar da shi
ko ya jima ba zai komai ba.
Sha yanzu magani yanzu. To Allah ne ya baka ba kowa ba. Karatun kurma kowa ya ce ya ji ku karyata shi. Cutar na mai karya garkuwa ta jiki.
HIV.
Na ga an yi magani na ta ba ɗaya ba.
HIV.
Hawan jini da siga, malam, ikon Allah.
An samu.
A gurin sarki maganin su bai zama komai ba.
An samu.
Cutar ɓarin jiki maganin ta ya shahara.
An samu.
A nan na ga mai bugun aljan an masa magani ya tashi kamar ma bai yi juju ba.
Sha kundum Sarki Abdulrazak, tafiya ta yi nisa.
Eh, zancen da nake muku tabbas Allah ya marbaiwa. Duk mai magani a Afirka, magani a Afirka ya san sarki ya kai sarki. Allah ka iya mana sama da amin.